Allah, 'yan mata, ko zan iya sanin sunanki?
Sunana Jummai Reza.
Jummai Reza.
Jummai Reza. Kowa ya ɗebo da zafi bakinsa, masu iya magana na cewa barewa ba ta yi gudu ba ɗan ta yi rarrafe. Jummai Reza.
Na Ministry of Education zaka kai ni.
Kuɗin ki 300 ne.
A'a, 200 zan baka.
Kamata ya ce 1000 ma zaki bani.
Jummai Reza ko to ko wuka ne za mu haɗu da ita, kuma wallahi sai na yi maganin ta.
₦20,000 ya bani.
Eh, kalli idanuwa na, ɗan iska ne ni zaki rashin kunya?
Ni za ka buɗe ido?
Ke?
Kai, ni za ka buɗe ido ko ka manta Jummai Reza ce?
Jummai Reza.
Sannu na na gaggen sarkin kwalliya.
Ba dama a yi kwalliya sai ka ji ana cewa ya na kwalliya, uwa na kwalliya, mai gida yanzu ni ba zan maka kwalliya ka ji daɗi a ranka.
Ba ai kwalliyar da kike ba dan ni kike.
Akwai takardar da zan baki ki kai wa MD, idan ya sa miki hannu kuɗin ki za su fita kuma za ki fara aiki.
Ke ko kika samu wannan kuɗi mai uban yawa haka?
Amma kin san ina neman aiki ko? Wallahi sai ka ban kuɗi na, ba inda zan je sai ka biya ni kuɗi na wallahi.
Duk wayewa ta ni take so ta nuna ta fi ni wayewa kenan. To in kere na yawo zabo na yawo. Wata ran za mu haɗu.
Sai ki je ki shakata yanda kike so.
Wai kai yaushe zaka canja wannan halin naka?
Ki je ki tattara kayan ki ki bar gidana.
Dama na riga na gaya miki ni tantirin ɗan iska ne.
Jummai Reza.
Har gidansu ta kai ni, ta rufe ni a ɗaki ta tara min jama'a.
Na shiga uku. Kada ya ce mutumin nan ya gane.
Ma'aikatanmu tana son mutum mai ilimi wanda ya san daraja al'umma, ba irin ki babban lagaga.
Faɗuwa ce ta jirgin zama yanzu nan na sauka a wani nafiyar na manta wayana da kayan ankon bikin ƙawata da za a yi kwanan nan. Idan ba dama ka ɗan ara min wayan ka minti 2 ɗan kira shi in Allah ne kaga sai ya dawo min da kayan.
Jummai Reza wanda ya bada umarnin wannan ƙayataccen shiri shine Hafizu Uba. Jummai Reza.
Wannan shago mai albarka mai duniya take alfahari da shi. Masoya suke bulbulowa daga gabar da yamma, kudu da arewa don su zo su sai takalmi ko jaka na wannan babbar artist wacce duniya take alfahari da ita. Ya kamata daga sassa na duniya ko daga ina ku garzayo, kai ma ka garzayo ka sayo matarka ko kanwarka ko budurwarka ko yarinya ko babarka jaka ko takalmi ko turare ko atamfa ko
Ko ko lace ko gyaran gashi ko gezina har hijabai turarukan mata.
ko gyaran gashi To kun ji ba har da gezina. To ai amma abin ya yi son iya na mata ya kamata a ce mu ma maza da namu a wanda takalman maza a ba ta yi wayo ba kuwa. To lalle lalle baiwa Allah nan Allah ya sa tana kishin mata, ta zaburo ko ta buɗe guri kaya kowane da kowane kala ka zo ka isa ka zo da ki zo da atamfar ki ko mayafinki da ki samu matsin kala ba. To lalle lalle a garzayo da gudu, ofis ɗinta yana nan kasuwa, yana nan Zoo Road, jikin MTN office, Yawwa, Royal Plaza 28 29.
Royal Plaza. 28 29.
Maza ku garzayo ku zo ku sayi wannan takalmi. Wannan gaskiya ne amma.
Wannan ₦100,000 ne kafin alƙalami ce.
Wow. Wannan wani irin kasuwanci ne mai daraja haka?
Akwai wani yaro da nake so za mu riƙa tatsa shi kamar yadda ake tatsan mai a jikin gyaɗa. Muna fuskanci wannan fuskar ce kaɗai za ta iya yaudara shi har mu samu abin da muke nema.
Kuma ka sani babban matsala ta idan na ga kuɗi ba zan iya haƙura ba. Don haka yaushe za mu fara?
Saboda na san kina son kuɗi shi yasa na nemo ki. Ki damu. Ki bani kwana 2 insha Allah zan neme ki.
Ba matsala.
Na gode.
Sai na taimake ka? Saboda na san da wannan ya tafi da kai ɗazu sai ka yi shekara 25 a gidan yari. Shi yasa fa na taimake ka.
Na gode da taimakon da kika yi min.
Kai ni da Allah ba godiya za ka yi min ba. Biya na za ka yi.
Nawa kike so na biya ki?
A'a.
Ni ba kuɗi nake so ba. Kai nake so, kana so na?
Duk wanda ya ga kyakkyawar fuskar ki, kin san ai ba zai ƙi ba.
Me kenan? Tsinan nan kenan. Banza, wawiya. Kin ɓata lokacin ki, kin bari sun yi amfani da ke sun jefa ki a matsala.
Ina miliyan 50 ɗin da Nasir ya kawo muku, ya kuka yi da shi?
Miliyan 50 kuma? Wallahi Nasir bai taɓa kawo min kuɗi sama da 300,000 ba.
Kunga, ba wannan ne yanzu a gabanmu ba. Kai Yusuf, Ka tafi da ita ofis.
Allah bai.
Domin aiki bai kare maza ba.
Tashi mu tafi. Tashi, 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 tashi. Tashi mu tafi. Mu je, mu je, mu je.
Amma ina son in san nawa ne farashin.
Ya ji mana. Ni fa na samu farashi mai sauƙi, amma za ka bani minti 1 za mu fara yin gaba.
Kyau. Amma fa ka kiyaye.
Kar ka damu.
Ka kula da kyau.
Za mu wuce gada. Kafin ka zo.
Ya, layi zanen taka ta daina aiki?
Wannan wata sabuwar laya ce. Yanzu ta fara aiki, ba ni bindiganka.
Eh?
Ba ni bindiganka. Ba ni!
Ko ba za ka bata ba ne? Idan har na baki amana kaina, za ki iya rikewa?
Eh to, ba matsala. Amma ba wacce kuke tarayya da ita?
Babu.
Makullin farko ta kira ka a lokacin da ka koma cikin restaurant. Ita kuma ya kuke da ita?
Wannan ita kaɗai ce, amma idan har za ki bani haɗin kai, zan iya juya mata baya. Kuɗin da suke cikin jakar nan zan iya kasa rabi, in baki rabi, idan har kin yarda.
Hello, mama. Abin da ya sa na maka haka, na yi ne kawai don ya sake jiki da ni.
To amma idan haka ne, waye kashe shi?
Ni ma abin ya ɗore min kai.
Kina da lambar wayar? Ba ni lamba.
080.
Ina zuwa. Ina jinki.
3267 5882.
080 32 67 58 82.
So wannan ita ce lambar taki?
Eh, ita ce lambar ta.
To abin da nake so da ke, ki daɗa haƙuri. Kuma in Allah ya so da za mu ga duk yanda za mu yi a taimake ki.
To shi kenan, na gode.
Ina sabuwar kasuwar taka?
Ya za ka zo mu lokacin da ban buƙaci ka ba? Ka zo da wuri dan Allah. Kan yawo kake da Allah ba.
Na san za ka faɗa haka. Amma abin da ya sa na zo yanzu, na zo ne in sanar da kai wani saƙo. Ke ce makullin farko.
Ni ce makullin farko, makullin tsiya. Ni nake shirya kuma ni zan amfana. Ka san yadda aka yi na shirya gim ɗin aure na don na ji kuɗin Sa'id?
A'a, sai kin faɗa.
Al'ada ta ce duk inda na ga maiko sai na lasa. Ali da Sa'id dukkaninsu wasan kwaikwayo ne.
Na ga kin yi wani fresh ne.
Ka fara kule-kule 'yan matan ka ko?
Kina bakin ciki ne? Su idan suka zo gurina ba sa satan min gilas.
A haba. Ka fara sata ne?
Ke ma kin san ba na sata, sai dai in yi 'yan dabaru in karɓi kuɗaɗe na.
A haba.
Aka yi.
Ya aka yi sannan ka?
Wannan fa ƙwaya eh mai zafi ce, mai tsada ce.
Gaskiya ne. To gashi. Sholi ji mana. Idan ka samu kuɗi kamar miliyan 2, yaya rayuwarka za ta kasance?
Zan bar dakon wannan ƙwayar, eh, ni ma da buɗe kamfani na na sayar da ƙwaya.
Za ka samu miliyan 2 ko kuma fin haka. Amma idan ka yarda, akwai shirin da nake so mu shirya da kai.
Zan yi ko ma na shiri ne in dai ba kisan kai ba ne.
Kana tsoron kisa ne?
Sabida ba a gama lafiya.
To ai sai da ƙwaya ma ba a gama lafiya idan har mutum bai daina ba. Ka gane? Za ka zo a ƙanin mukullin farko. Sunanta Sakina.
Kai kuma sunanka Nasir, ba Sholi ba.
To yanzu me kika yanke shawara?
Zan aure ka amma ina da wani sharaɗi.
Za ki aure ni kuma kina da wata sharaɗi. Me sharaɗin naki?
Kamar da na gaya maka a baya, uwa da uba na sun rasu. Kuma idan na yi aure na tafi, zan bar ƙanina Nasir cikin wani hali. Sai ba shi da kowa a duniya, ni kaɗai ce na rage masa.
Babu matsala. Kamar yadda aka ce ɗa na kowa ne, ƙani ma na kowa ne. Babu matsala. Na gajiya. Ya gida? Sannu.
Wannan shine ƙanin na.
Oh, shi ne? Oh, Nasir. Nasir, kana lafiya? Lafiya lau. To, madalla.
Anti, yunwa fa nake ji.
Eh, kaka damu. Ka je gida yanzu zan taho in same ka.
A, to kaga an wannan ko lemo kaɗan sha kafin ta zo. Ko? Madalla.
Nasir, ka je gida ina.
To yanzu a fulawa za ki bani ko?
Me kake so? Kai ma ni na sa Ali ya kawo ka. Shi yasa da na sata jakan kuɗin kai na kira na bawa saboda kai ne sabon jaruma. Dala 240,000. Kimanin miliyan 50 ɗin kuɗin Najeriya ne. Gashi, maza ka kai masa.
Ke ce mukullin farko.
Ƙwarai da gaske sunana ne. Idan ka gamsu da ƙwarewa ta, me ya fi burge ka a makirci na?
Yadda aka yi kika kashe wannan yaron shi ne ya burge ni.
Ni fa na gaji, har yanzu ban soma cin wannan kuɗin ba, kuma gashi na soma cin duka. Ke, wai wa ɗau wannan kuɗin ne?
Banda abinka Nasir? Ai duk da kaga ya ji daɗi sai ya sha wuya. Kuma kai ma ka san ni ce zan ɗauki wannan kuɗin.
Gaskiya tun yanzu za a soma bani rabona. Idan ba haka ba kuma gaskiya zan kwance wannan ƙullin. Kuma sai an mun ƙari.
Yanzu zan maka misali da wannan kwalbar. Wannan kwalba ce. Idan aka sanya zuma a cikinta, kaga ta zama kwalban zuma. Idan kuma aka sanya ƙwaya a cikinta, Maza ka fitar da shi a inda mutane za su gan shi.
Ta yaya haka za ta yiwu?
Na san baka san wannan tsarin ba. Amma ta yaya zan batar da Sa'id idan ka ji abin da muka tattauna da shi da su?
Oh, na sallama miki makullin farko.
Godiya nake, fitar da shi.
Yallaɓai, ka yi haƙuri. Kada ka ga laifinmu. Laifin kuɗi ne. Yallaɓai, ka duba ga mace ita kaɗai ta haɗa makirci har na miliyan 50. To yallaɓai, dan Allah ka duba mu kwalan mu aka haɗa mu duka, ya kake gani?
Kai don wata harka sai kana da kuɗi.
Tsakanin ɗan adam da dala.
Ka duba tsakanin ɗan adam da dala.
Tsakanin ɗan adam da kuɗi.
Ka duba tsakanin ɗan adam
da kuɗi. Tsakanin ɗan adam da kuɗi. Kuɗi, kuɗi. Tsakanin ɗan adam da dala.
Wannan irin tunani ne
Da dala. Tsakanin rikakken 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 tidar rigwagwam tidar.
Yallaɓai, ka yi hankali.
Ai ke zan ba haƙuri, Aisha. Amma ya aka kika bari shedan ya yaudari zuciyarki saboda kuɗi?
Yallaɓai, na san burin kunya ce. Idan kana buƙatar wani abu za mu yagan maka. Sannan kuma motarka da makullinta za mu ajiye inda za ka zo ka sama.
Isha, Yusuf, kun san yadda aka yi na shirya wannan game ɗin? To ina so ki tsaya ki saurare ni da kyau. Su azzalamai tarko ake shirya musu ta yadda za su karar da kansu da kansu.
Rabona da kai hali tun lokacin aurenmu, ko me yasa ka yanke zumunci?
Sa'idu kenan. Ai ba haka ba ne ba. Ka san yanayin aikinmu ba kamar irin aikin ku ba. Yanzu ɗin ma wani bincike ne ya kawo ni kan matarka.
Kuɗin nan kuɗin gaske ne ko na ƙarya ne?
Ai kenan la talauci.
Ki gane Isha, babu wani makullin farko, ni ne makullin farko, domin na fi ku sanin kan tsiya. Kuma ke kanki ɗin nan tare da Yusuf ba tsira kuka yi ba. Domin kuwa, ok, sakan 3, 2 ya rage muku, domin a cikin wannan motar na sa bom.
Bayan fuska.
Malam, ka san da wa kake magana kuwa?
Malika ce matar Sadiq.
Dan Allah Malika ki saurare ni.
Bana so na ji komai daga gare ki.
In dai kika so zan fita daga gidan nan.
Matsalar ɗaya kai ne baka son cika alƙawari shi yasa. Duk da haka? Na gode.
Ka tsaya iya matsayinka, su ma za su iya abin da ba za ka iya yi ba.
Bayan fuska.
Kada ka taɓa amincewa mutum, saboda muguwar fuska tana ɓuya cikin kamala, ma'ana bayan fuska.
Dama tun farko na yi tunanin kai bayan fuska ne.
Ni ba bayan fuska ba ne.
Director Nura Mustapha Waye, Bayan fuska.
Kallon sani nake miki.
Ai ni na san ka.
Ba mu taɓa haɗuwa a wani guri ba kuwa?
Yau rubuna da kai shekara 6 kenan.
Ka ce kun riga kun san juna ma.
Duk ɓoye-ɓoye na fa da kake sun riga sun san komai.
To.
Aminai.
Idan babu kai rayuwata ba za ta inganta ba. Rayuwar nan da muke tare da ni da kai ba mai ɗorewa ba. Ko da mu mutu za mu kasance maƙotan juna ne. Ga kabarinka ga kuma nawa. To haka zalika aure ma mun yi alƙawari tare da ni insha Allah.
To yanzu shi kenan idan ba zai aure ba ma ba za mu yi ba kenan.
Sona zama ginshiki na zamto danga, amince mini sai na ce da ke san barka. Zuciya ta kwanda binciken yar baiwa, shi ke ce ke ka zama cikin numfashi.
Mai suna ka zama ginshiki ne danga, amince mini sai na ce da kai san barka. Zuciya ta kwana binciken ɗan baiwa, ashe kai ne za ka zamci kwan numfashi.
Aminai.
Tabbas ina son Mukutar fiye da yadda nake son rayuwata.
Sannan zan iya salwantar da komai nawa domin in ga tashi rayuwar ta ci gaba.
Aminai. Life means respective. Life means objectives. Life means respect. Intishar Multimedia. Aminai.
Zance ya bisa mahauni na gaskiya da takanta gare da ke jin daɗin duniya. Ita gaba wanda yake yi bai san gaskiya. Ni ƙauna zan wagini na zama lau lafiya.
Na kawo ma ajiyar kaina, so ya sanya ni binciken ƙauna. Nawa nake so muradina, ba da fuska da sanar da kai da so a zuciya.
Aminai.
Kai haƙuri Mukutar, dole sai ta sa mu rabu. Ba zai yi ka tafi ka bar ni ba kawai.
Mutumin da yake shiga kurkuku za ka haɗa kanka da kai da shi.
Da na san haka ne ma ƙasar waje zai tafi.
Aminai.
Dama so nake ya ga gawar ɗan uwansa na hannun damarsa a hannun tsakanin tsayarka sai za ka gida.
Uban mara uba ne, uban ma kai ne babansa.
He really need his house on help. He really need his house on the lives. Aminai.
Sunana Alaska, uban 'yan iska. Yau ina abokin naka mai tare maka mutuwa?
Dan Allah, dan Annabi ka haƙuri. Wannan fansar da kuke niyyar ɗauka, kun tafka babban kuskure. Ku sa a ranku za ku gamu da fushin da ba ku taɓa tsammani ba.
Kai har lokacin faɗa ka ware, to mu abincin mu kenan.
Har kana tunanin za ka iya kashe ɗan mutum?
Ɗauka miki mana!
Aminai.
Shi da mahaifinsa gaba ɗaya sai na ɗaure. Me ya amfani kuɗina idan ba zan biya ma buƙata ba? Ni na san yadda za a yi.
Ina.
Producer Rabiu Zakin, director by Mansur Sadiq. Aminai.
Wani abu kuke nema?
Mun zo wurin wannan gidan ne kuma mun ga gidan a kulle.
To zuwa shi ba shi da amfani a gare ni.
Wai ake ciki ne?
Ku saki wannan yarinya.
Kamar ya muske ta.
Akan me za mu kwance ta? Ku sake ta mana.
A ring bells of deception and the battle begins. The hunter becomes the hunted. The real player must reveal himself.
Me yasa kake son ka ɗauki wannan kuɗin ka bayar ni? Ranar biyan buƙata rai ba a baki kawai.
Ruhin Masoya.
Ina kika makale haka?
Kullum tunaninka nake yi. Bana iya bacci in ban ganka ba, ban san ko me yasa ba.
Haka ne Zinatu, amma kin san shi makaho bai san ana ganin sa ba har sai an zungure shi ko?
Mu gode ma Allah da bai yi jaki da ƙaho ba. Me aka yi aka Zinatu da Samira da zaki sa su a cikin zuciyarki?
Maci na ruhin masoya sai an yi gayya, yaɗuwar su da babu kuma babu laya.
So uku kenan. Kina tsare ni, kina son ki magana ba kya cewa komai.
Ba komai, kawai dai na tsaya za mu gaisa da kai ne.
Kaga, shi fa Samir na fuskance shi, wallahi ba karatu ne a gabansa ba.
A haka kan ɗaya. Ai ba ma iya shi ba. Laifin yarinyar ne.
To kin shiga tarihi na. Wannan na gode din da mata suka gaya mun ita ce ta uku. Na ɗau mari ya fi 40. Yau na samu yabo na farko da mace ta ce min ta gode maimakon in samu tafi. Kuma ni kaina ina nan zan jibgo wani kwaɓe ɗan award. Girmansa ya kai 50 lita ɗin jarkar ruwa da ƙyar zan ɗauko shinkafa miki. Ya ina yabon ki sallah za ki kasa alwala.
Ta ina aka biyo, ta ina za a ƙare, zagaye ne ko kuma salo ne, duk a cikin shirin Ruhin Masoya. Domin kallon wannan ƙayataccen shiri sai ku biyo mu a cikin tashar tamu Ruhin Masoya TV, inda za mu riƙa kawo muku wannan shiri duk ranar Alhamis misalin ƙarfe 8 na dare. Ku yi subscribing sannan ku danna ƙararrawa. Ruhin Masoya.